Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'ad. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Sarki Allah, tsiransa da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin mu Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, wannan wani sakakkiyar saƙo ne mai ɗauke da muhimmanci zuwa ga mutanen nan da suke da aƙidar ƙalaƙato, masu aƙidar Maitatsine. Ina nufin su Yahaya Masussuka da kuma ire-irensu waɗanda suke gudanar da aƙidarsu da tura saƙonninsu a kafafen sada zumunta. Sheikh Dr. Yusuf Ibrahim Kubau ya yi ƙoƙarin fayyace ma'anar ƙin hadisi da waɗannan bayin Allah suke yi, kuma ya ƙalubalance su a gaɓoɓi kusan sun kai 9, wadda wannan malami ya ƙalubalanci masu wannan mummunan aƙida wajen bayyanawarsu da ƙiyayyarsu da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman waɗanda suka rubuta waɗannan hadisai irin su Imam Bukhari da Imam Muslim, duka sun fito fili suna ƙaryatawa har suna izgili, kuma su kama sunan malaman sunna, su kama sunan manya-manyan malaman sunna waɗanda suke raye da waɗanda sun riga sun rasu, suna ƙoƙarin aibanta su bisa riƙonsu da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka mu ma muka ga akwai buƙatar mu ƙara ɗaukan wannan saƙo mu cilla shi zuwa ga kunnuwan waɗannan bayin Allah idan saƙo ya kai musu, su gane cewa mu fa a gurinmu muna da question mark, muna da ƙatuwar ayan tambaya akan musuluncinsu ma gaba ɗaya. Domin mu a gurinmu gwanda waɗanda suke fasikai, waɗanda suke mujirumai masu aikata mujirmanci, don haka ake kullum ake surfansu, ake musu ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wataƙila ko za su ji tsoron Allah su dawo baya su ɗoru akan daidai. Dukkan raddi da kuka ji malamai suna yi da 'yan bidi'a da ake ta ƙoƙarin yaƙa, an yarda da musuluncinsu ne, illa iyaka waɗannan kurakuran ake ƙoƙarin a kankare a tsaftace su don su dawo kan tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma irin su Yahaya Masussuka su kam sun yi nisa, ba sa jin kira. Ainihin Yahudu kenan, ga giya ga kwalba. Waɗannan su ne ainihin Yahudu, asalin 'yan Maitatsine kenan. Da wancan dattijo wanda yake dattijo wanda ya yi a ƙarkon kifi, da yana da awan sunna, kuma ya dawo ya koma da awan babu hadisi, shi ƙur'ani zalla, wadda kuma akan ayoyi da aka saukar na alƙur'anin an musu tambayoyi, amma har yanzu sun gagara amsawa. Ga cikakken abin da shi Dr. Yusuf Kubau, Yusuf Ibrahim Kubau ya isar musu da wannan ƙalubale don masu sauraro su saurara. Daga bisani mu auna abin da suka faɗa ɗin da kuma abin da shi dokta ya faɗa, sai mu yi hukunci.
Ɗan gungu, bari ma mu faɗe shi, tunda duk yana kiran malaman sunna yana zazzagin su, har ma sufayen, har Sheikh Abubakar Gumi ma bai ƙyale ba. Muna bibiyan shi, don haka mu ma za mu kira sunan shi. Usman ɗan gungu, katon jahili wanda ya mummunan ƙarshe daga da'awan sunna an koma ƙalaƙatu, an koma ta tsine. Yanzu wannan tafiya da ake yi, in banda an tara ma jahilai ne mabiyansu, wai fa wa'annan sahabban wai su ne ake ce wai da hadisan da suka kawo wai an Kala Kato ba su yadda ba. A dama sai kun yadda, ku ne musuluncin? Yanzu ku yan Kala Kato, yan tatsi ne, ku ne dama hujjan da za a karɓi musulunci? Yanzu da maganin ku ne za a yi addini? Kai ɗan gungu da kai ta yawo a ƙasar nan kana wa'azin izala, kana kiran mutane mushrikai kafirai, duk ka mance? Ka ja aya, ka ja hadisi da wanda take daidai da wanda ba daidai ba, duka kwamutsa. Duk yanzu ka mance? Sai yanzu ne zaka zo ka ce wai kai wai ku ba ku yarda da hadisi ba, wai wani hadisi sai Qur'ani. To Qur'anin kai aka saukan ma? Qur'anin ai sabon a ta hannun sabon ya zo, ko annabi ne ya rubuta Qur'anin? Kuma Qur'anin mala'ika ne ya zo da ita a haɗe gaba ɗaya? Saukar da ita fa aka riƙa yi kaɗan kaɗan ana haddacewa. Kuma wallahi ɗan gungu bai haddan Qur'ani ba, billahi allazi la ilaha illa huwa bai haddan Qur'ani ba. Mafi yawan ƴan ƙalaƙatu wallahi ba su haddan ma Qur'anin ba. Malaman wannan masu jan baki yanzu ko wannan masussukan za ga kwamfuta a gaban shi, Ya haka yana kallon kwamfuta, duk ayin da zai ja wallahi sai ya kalli kwamfuta. Kwamfuta ne wata ma ga littafin ma bai ja daidai, ga ƙur'anin ma a gaban shi wallahi wasu bai ja daidai. Ai muna ji. Wai waɗannan ne za zo su ce wai duk inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wato Najeriya constitution ita ta kawo wannan abun. Constitution ita ta kawo wannan dalilin da kowa yake abin da ya ga dama. Ba don constitution ba, in ma an ce mu ce wannan maganar bai sai ba, sai dai bar kasan. Wayannan sabon me suke nema a wurinka kai ɗan Kala Kato? Duk shekaru da suka wuce 1000 da ‘yan kai, har da za su zo wai a ce wai sai yanzu ne wani tsohon ƙato da wasu sakarkaru wai ku taso kuna cewa to kan ku yadda da hadisin. Mu wallahi ba din jahilai ba ma ko maganin su ba za mu yi ba. Ko to kawai saboda jahilai ne muke yi, da wawayen da ke bin suna ɗauka wai sun san wani abu ne wai ka, amma dai ma ɗan Kala Kato ma wallahi ma wawa ne. To da Allah yanzu in ba wawa ba, mutum ne ya zo ya ce maka da hadisai bai yadda ba, ko tambaye shi wai shi ƙur'anin kansa, ai wallahi in baka yadda da hadisai ba kar ma ka yadda da ƙur'ani dan kayi banza. Ha, hanyar da hadisai suka zo haka ƙur'ani ya zo, hanyar da ƙur'ani ya zo haka hadisi ya zo. Mala'ika ke zuwa yana gaya ma annabi ana haddacewa. Daga baya wai ma kun san cewa annabi ma ya bar duniya ba a rubuta ƙur'ani a haɗa ba, littafi haka a haɗe yana haddace ne aka. Sai zamanin sayyidina Abubakar ne da aka tafi yaƙi aka kashe mahaddata wajen 70, shine wasu sahabbai suka ce kai a rubuta Qur'ani saboda 'yan baya. Su magabata ma hadda kawai ne, ba ruwansu da wani littafi. Kai dan gungu yanzu ka zo ka ɗauki littafi da katon gilashi ya ma funa wa girma, ka zo kana haka kana ma jan ayoyin ba daidai ba, kai ba kai haddan ba ma, wai ka zo kuma kana ce wai mahaddata irin waɗannan sun haddace Qur'anin. Imamul Bukhari tun yana ɗan shekara 7 ya haddace Qur'ani. Don haka don kun ce ba ku yarda da Bukhari da Muslim ba kuna zagin su, wallahi na gaya muku ba din jahilai ba ba za mu yi magana ba. Saboda wutsiyar raƙumi ta yi nisa da ƙasa. To duk irin wannan rashin sanin tarihin shi ke sa za ka ga ana gaya ma jahilai maganganu na shirme ma wanda hankali ma ba zai ɗauka ba, balle aya da hadisi. Aka rubuta Ƙur'ani na aka tara ta. In mutum ya ce bai yarda da hadisi ba, to bai yarda da Ƙur'ani ba. Dalili, ba annabi ya rubuta ba, ba ko mala'ika ya zo da ita a dunkula ba. Ƙarya kake ka ce kai ɗan Kala Kato ka ce ai Ƙur'anin na a dunkula aka sauko da ita daga sama, sauka ta riƙa yi. Me yasa wai kuma ya zo zai tafsiri wa an ce suratul baqarati, suratul baqara ko? Ah, to suratul baqara bari mu tambaye ka, shi yaushe ne annabi na yaushe ne Allah ya ce mata suratul baqara? Ko ba ku gane karatun ba? Yanzu ka ɗauki Qur'ani ba ga suratul baqarati ba? Ko na hannu da aka rubu namu na hannu ko na bugun inji sai kaga suratul baqarati. Allah ne ya faɗa cewa a ce suratul baqaratin. Yaushe ne Allah ya aiko mala'ika ya ce je ka ga mu annabi zan saukar da suratul baqarati ko suratul ali Imrana ko suratul nisa'i, kai ta gangaruwa haka zo suratul nasi. Yaushe ne Allah ya saukar da aya ya ce sura ya ce ga ta nan za mu sauko da sura sunan suratul baqarati? Suwa suka bata sunayen? Sahabban nan da yake zagi a gaban manzon Allah. Kuma ya zo ya karanta kuma ya fassara ya ce suratul baqarati, kuma ya ce bai da hadisi ba, kuma hadisi ya kawo suratul baqarati. Shi yasa ɗauki Qur'ani a aya kana da wata aya da ta ce Bismillahir rahmanir rahim suratul baqarati, akwai me wannan suratul baqarati sunan suran? To waye sa wannan sunan? Allah ne? To kai dan galaka ya kake fade har ka faɗa ka fassara, kuma ka ce baka yadda da hadisi ba, kuma hadisi ya kawo wannan suratul baqaratin. Duk surorin nan a hadisi ne aka ba su sunayen. Ka ɗauki nan ma kawai ka gama da ɗan Kala Kato ɗan tatsi ne. Wai ya ce wai izala ne, shi kuma wancan masussuka mashirmanci, masussuka ko mashirmanci, wai izala ne wai ta kawo yaƙi a Najeriya.
Alhamdulillah, bari mu ma tambaya. Wannan magana nake nufi, alhamdulillah, ba wai yaƙin ba. Alhamdulillah da ka faɗa haka. Mai Tatsi ne ɗan Izala ne? Masussuka, mai gidanku Mai Tatsi ne ɗan Izala ne? Yaƙin da ya jawo a Kano fa. Kun ga karatu ya ƙare ko? Ya ce wai rikici a Najeriya Izala ta kawo. To yaƙin Mai Tatsi ne, Mai Tatsi ne ɗan Izala ne? To ya kai haka. Mai Tatsi ne zo ya kakkashe mutane a Kano, aka yi ta rigima da shi. Mai gidanku Masussuka, mai gidanku Mai Tatsi ne, ɗan gungu, mai gidanku Mai Tatsi ne da ya jagorantar yaƙi a Kano, shi ma ɗan Izala ne ko ɗan ɗariƙa ne? Shi tsohon Kirista ne ma. Wallahi arne ne ya zo Najeriya. Shi bai ɗariƙa, bai Izala, bai Shi'a, Kala Ƙato ne. Ku ne kuma yaran shi yanzu, domin duk karatun ku ɗaya da nashi. Wani ma a Katsina shi ma wani yaro ya fito, shi ma ɗan Kala Ƙato yana nan, shi ma ya fito ya ce wai Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne, wai an zalunce shi lokacin da aka kashe shi a Kano. Ya nuna muku kun ga ɗan Kala Ƙato ne ko? Yawwa, da bakin shi, bidiyon na nan a Facebook. Yana nan, bidiyon na nan. Eh, mai gidansu ne ai. Su ne waɗannan za su ce wai Izala ne ta kawo rikici a Najeriya. Bayan ga mai gidan siyasa an kashe dubban mutane a Kano. Shine kuma jagoran yaƙin. Ya ce zai jihadi. Duk yan Kala Ƙato na gaya maka, duk taken su watan wata rana, wallahi tallahi su tada yaƙi. Gwamnati ma za ta sani, ta sani. Duk wannan kwane-kwanen da ake za a zo wurin. Ai Mai Tatsi ne haka ya fara. Haka ya fara. Wallahi tallahi mu dai mun yi namu mun faɗa, amma raddi kuma za mu ci gaba da yi. Da hujja kawai daga Suratul Baqarati kawai na ba da assignment. Duk surar da za ku karanta da alaramomin da ke gefen ku suna jan baki, wasu ma ba alaramomin ba ne. Yawa, kun san mutane ba su gane mai jan baki da mahaddaci. Kaga ga wani mutum kawai da Qur'ani ya ɗauka rarara ka ɗauka kuwa ne hadda. Wani kawai ƙari ne. Ba hafiz ba ne. Wallahi tallahi ba mahaddaci ba ne. To wa'annan da ke gefen naku suna ja muku bakin. Duk sura an suka zo, ɗan gugu ka je ka samu Qur'ani na hannu ka riƙe. Suratul Baqarati. A'a. Ruwaya hadisi ya kawo shi. Kawo mana aya da aka ce Suratul Baqarati. Aya. Ba taken su. Kun san wannan Suratul Baqarati ai ba aya bace ko? Amma yana cikin Qur'ani. To kai ɗan gungu ya ka karanta shi ka fasara? Haka na bayanin sanuwa. Ko sanuwa ka ce? To. Ai baka gan shi a Makka ba, wanda ne post ko Makka ne ko Umra, ya je kuma ya ɗauki ihrami ya sa. Ya zuru zuru da ido, an ɗauke shi. Ina ayan ihrami? Ina ayan da ta ce a sa farin kyalle in an je aikin haji? Don tsabar rashin kunya fa, dole ce rashin kunya, tunda ya mu Sheikh Abubakar Gumi rashin kunya. Ya fito ya gaggaya mai baƙaƙen magana, su Sheikh Sama'il Idris, duk wani ma ɗariƙa, kai wani ma da na gani jiya ne ko? Ya ce mai yin Malikiya, mai yin sunna ya ce shi ahlus sunna, don da zai ce shi ɗan Malikiya, don da zai zo ya ce shi ɗan kaza, mushriki. Wallahi tallahi ma shirka ya ce. Wannan mutanen gwamnati ba za su tada yaƙi a ƙasar nan. Wai ma shirka ne, kaji, wai yin ma mazhaba shirka ne. Shirka fa. Muna da bidiyon, mun sauke, muna da bidiyon. To saboda haka, a magana ta sahabbai wato abu ne wanda yake ba ɗaga kafa a cikinsa. Wanda ya musu rashin kunya ba za a ƙyale shi ba, komi tsufan shi.
‘Yan uwa, ya dai tabbata Yahaya Masussuka da dattijon nan ɗan gungu ba su zamo daga cikin mahaddata Alƙur'ani ba, dukkansu ‘yan kame-kame ne, ba mahaddata Alƙur'ani ba, domin kuwa waɗanda suka rungumo faɗa da su suke yaƙar aikin da suka yi tun kafin a haifi uwar mai sabulu balbela take da farinta.
Ma'ana, tun kafin Yahaya Masussuka da dattijon nan ɗan gungu su gane menene rayuwa, Imamul Bukhari da Imam Muslim suna shekaru 7 Allah ya ni'imta su da haddan Alƙur'ani, kuma sun yi aiki wa addinin Allah, aikinsu yana nan yana tabbata, kuma ladansu na tafiya zuwa gare su. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. ‘Yan uwa, ga duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya raya shi daga shekaru 40 zuwa yanzu, in dai kana da wayo, da ka tabbatar cewa waɗannan bayin Allah a aƙidarsu rediyo ma haramun ce, talabishin ma haramun ne, cin maganin bature a je a sha abun kemis, paracetamol, Panadol, duka Yahudu ne ba sa yi. Su ne asalin 'yan tatsine, iyayen gidan Boko Haram. To amma yau su ne wai suke amfani da kafafen social media suna cin mutuncin masu mutunci, malaman da suka ƙarar da rayuwansu wajen kiyaye maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya tabbata daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su so suke su bishe wannan haske, su sanya wa al'umma waɗanda suke jahilai masu tasowa ƙiyayya da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don a ce hadisai ƙarya ne, kuma alhali su ɗin ne maƙaryata. Mun ji wannan dokta yadda ya ƙoƙarin tona musu asiri da fito da ƙalubalanta da ya musu. Wallahi waɗannan maganganu sun ƙawatar da mu ne yasa muka yi ƙoƙarin ɗauka mu ƙara harba wannan saƙo don ya isa kunnuwan bayin Allah. Allah ya saka wa Dr. Yusuf Ibrahim Kubau da gidan aljanna, Allah ya saka masa da alkhairi. Ire-iren irin wannan malamai da suke fitowa suke mayarwa waɗannan masu mummunar aƙida wadda suke masiba ne rayuwarsu a cikinmu martani, to kullum za mu iya ƙoƙari, muna ƙoƙari muna ƙara ɗauka, muna ƙara harba irin wannan saƙo don ya tafi zuwa ga bayin Allah don su ji su amfana. Tabbas wannan aƙida ta zamo mana bala'i, ta zamo mana musiba tun daga kafafen ya da ba a jin su. Wallahi da ba wannan kafafen sada zumuntan ba a jin su. To don haka ya zamo dole tunda ana jin su mu fito mu riƙa ƙaryata su, muna faɗa cewa waɗannan Yahudawa ne, ‘'yan kwangilan Yahudawa ne. Ba zai yi kai musulunci babu hadisi ba, ba zai yi ba, ba zai taɓa yiwuwa ba ka yi musulunci babu hadisi, babu maganganun annabi, domin manzon Allah shi ya fassara Alƙur'ani, shi ya faɗi ayyukan musulunci a hadisansa ingantattu. ‘Yan uwa, mu tara a bidiyon mu na gaba, insha Allah ta'ala za mu zo da ƙarin tonon silili da za mu yi waɗannan bayin Allah.